بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin huruful hija'iyya, darasin da muke karanto abubuwan da suka shafi haruffa, wanda yanzu muna a ɓangare wanda yake ya shafi Alƙur'ani, wato muna karanto surori na Alƙur'ani wanda suke cikin juz'i wato na biyu kenan, hizbi na biyu, wato hizib na biyu shine hizib wato wurin ɓangaren amma kenan zuwa ƙasa. Abin da ya gabata mun karanta wato suratul Naba'i, suratul Naba'i wato amma, muka karanta suratul Nazi'at. A yau insha Allah za mu ci gaba a sura ta gaba, ita ce suratul wato Abasa kenan, suratul Abasa kenan. Har dai kullum muna bayani cewa abin da muke karantawa na haruffa shine muke karanta a cikin Alƙur'ani. Shi yasa sai mutum ya riƙa lura wato da yadda yake karanta haruffan, wato yadda zai haɗa su ya karanta surori na Alƙur'ani da su. Sai mu fara kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Yawa wannan suratul Abasa da yake ita bata kai tsawon sauran ba, idan muka kamanta ta da suratul Naba'i da suratul Nazi'at sun ɗara ta tsawo. Ita wannan ba ta da tsawo sosai, ta kusan shahi guda ne, su kuma shahi ɗaya da rabi rabi ina ji. Za ka shi yasa ba ta da tsawo sosai. Amma dai abinda za mu lura dai ko da yaushe shine muna so mu ɗabbaka haruffan da muke karanta a cikin Bagadadi, wato shi yasa sai muna karanto surori. A sura ta gaba da za mu yi nan gaba insha Allah ita ce suratul wato Kuwirat, wanda lokaci bai isa ina ga da mun karanta ta. Idan shamsu kuwirat yana ba zai ishe mu ba mu karanta ta. Muna sai mu yi bidiyo wato game da ita Kuwirat kin, mu karanta bidiyo ne daban. Da haka sai mu dawo ga Abasa. Idan muka duba yanzu misali farkon Abasa ga ta nan, Abasa wa tawalla. A gurguje kamin lokaci muna mu duba a haruffan da suke tattare da ita, saboda ba su da wato ba ta da tsawo sosai sabanin Amma da kuma na Nazi'at. Idan muka duba na ainun tana da alifun, wato tana da fatha, ainun fatha a, ba'un fatha ba, sinun fatha sa, abasa, wawun fatha wa, ta'un fatha ta, wawun fatha wa, wata wa. In ka zo ga lamu mushaddad fataha la, sai ga alfun maddi la, wata walla, wata walla. Kaga in ka ce abasa wata walla, kaga la ka ja maddi na alfun maddi la, duk da yana da ya'un ƙasa. Idan mutum isko ya'un tana haka sai ga alfun saman ta, to nan ƙarshe ana ɗauka shi a matsayin wato alfun maddi ne, ba za ka kira shi da sunan ya'un ba. Wata walla kaga la za ka ce, wannan ya'un tana ɗauke da alfun, da haka maddiya ce wata walla. Sai ka zo a alfun fataha a ko hamza fataha a bisku nunun an, nan kuma wannan nunun sukun ba za ka bayyana asalin sukun kinta abin ga kinta ba, saboda nan tana cikin karatu. Za ka ɗauko ta an, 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 yawwa, an, sai ka zo jimin fatha ja, nan kuma maddi a gashi nan jimin da maddi ja, an ja, hamza fataha a, ha'un damma hu, wannan ha'un wato marbuta kenan, ha'un da take wuhe ga ta nan tana da bambanci da ha'un da take buɗe, da haka ha'un damma hu biskunu lamun, wato wannan alfun gashi nan sai kuma lamun. Da haka daga wannan ha'un sai ka zo zuwa alfun, kamar ka ce nan wato biskunu lamun ko kuma biskunu lamun hul, daga nan za ka ɗauki ha'un zuwa lamun. Sai ka zo hamza fataha a biskunu ainun a, a, mimun fataha ma bil maddi ma, nan ma ya'un wato tana ɗauke da alfun maddiya ne, don haka nan kana kiran shi a matsayin alfun maddi ne. An ja'ahul a'ma, an ja'ahul a'ma. Yawa, sai wawun fataha wa mimun fataha ma bil maddi ma wa ma ya'un damma yu biskun dalun yud. Kaga bambancin wannan nunun sukun da wannan nunun, wato wannan da wannan dalun, dalun tana da sukun sama, shi yasa zaka bayyanar da sukun kin ya bayyana. Wannan kuma alfun nunun bai da sukun a bayyane, da haka zai tafi tare da wannan jimu an. Nan kuma yud, yud zaka ji shi. Ra'un kasara ri bil maddi ri, kafin fataha ka yudrika wa ma yudrika. Wannan dai da yake lokaci yasa muke dan bayyana shi.